Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha insha Allah za mu iya jin sunan malama.
Sunana Fatima Yunusa.
Malama Fatima Yunusa. A ga ki dai sanye da baƙaƙen kaya kuma akan kwalta, alamu suna nuna cewa kamar kin fito ne ko kuma za ki tafi wani guri haka.
Za mu tafi tattakin 40 akan kisan da aka yi wa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na idan na fahimci malama ta fito ne domin tattaki. To shi tattaki din yana nuna juyayi ne ko kuma jaje ga kamar shi kisan da aka yi wa jikokin manzon Allah kenan?
Yana nuna jaje da juyayen duk gaba ɗaya yana nuna.
Na'am, to malama, kamar wannan fitowar da kika ga ki dai mace ce, to kin ga ya shafi al'ummar musulmi ne gaba ɗaya na duniya ko ba iya mu kaɗai ko in ce iya ku kaɗai 'yan Shi'a ya shafa?
Duk gaba ɗayan mu.
To yanzu a zahiri na gan ku sanye da baƙaƙen kaya. Shin al'ummar gari sun shigo cikin ku ne sun sa wannan kaya ko kuwa ku ne kuka fito a zahiri kuke wannan tattaki din?
A zahiri dai mu muka fito.
Na'am. To amma ya malama kuke samun tarba a ga fuskar al'umma, sauran al'umma wanda suke na garuruwa?
Wasu suna farin ciki da fitowar da muke, waɗansu kuma suna taya mu baƙin ciki.
Na'am. Bi ma'ana dai wasu idan kuka fito dariya suke muku.
Kwarai kuwa, suna ganin mu kamar
Wasu kuma suna taya ku baƙin ciki da jimamin abin da kuke jajantawa.
Kwarai kuwa.
To masha Allah, wani irin jan hankali za a yi ga wa'inda suke farin ciki ga wannan fitowa ta ku?
Muna jan hankalinsu akan su zo a bi wannan hanya da su. Don ita ce hanya mai ɓullewa.
To masha Allah, mata Malama Fatima tana kira ga al'ummar musulmi cewa su fito su ma su zo a yi wannan hanya, domin wannan hanyar ita ce take kasancewa hanya mai kullewa ga dukkanin musulman duniya. To masha Allah, Malama Fatima, muna godiya, Allah saka da alkhairi. A ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka SCS TV, tashar Maulati sai da Zainab salamullahi alaiha. Za mu ci gaba da kawo muku rahotannin yadda tattakin yawmul arba'in na yankin Kura Zone yake kasancewa cikin yardar Allah. Mun gode da kasancewa da mu.